Yadda zaka ce na yi da na sanin saninka a rayuwa. Yadda zaka ce na yi da na sanin saninka a rayuwa, za mu kalli hanyoyi guda biyar yadda zaka ce na yi da na sanin saninka a rayuwa. Kamar yadda kuka sani, na farko muna fara faɗan yadda ake yawan faɗa ne wanda yake da sauƙi sosai. Sai ka ce, "I regret knowing you in my life. I regret knowing you in my life." Na yi da na sanin saninka a rayuwa. Na farko, number one, I regret knowing you in my life. Na biyu, sai mutum ya ce, "Meeting you was a mistake. Meeting you was a mistake." Mun gane? Sai na uku, I wish I had never met you. I wish I had never met you. Na uku, I wish I had never met you. I wish I had never met you. Kar ka manta, kafin mu ci gaba da wannan video, ka liking wannan video, ka following wannan page din, sa'annan ka taya mu sharing wannan video. Sai mu ci gaba. Na hudu, yadda zaka ce na yi da na sanin sanin ka a rayuwa, sai ka ce, "Knowing you was a bad decision. Knowing you was a bad decision." Sai na biyar, I regret letting you into my life. I regret letting you into my life. Wayannan su ne hanyoyi biyar yadda zaka cewa mutum na yi da na sanin saninka a rayuwa. Na farko sai ka ce, "I regret knowing you in my life." Na biyu sai ka ce, "Meeting you was a mistake." Na uku sai ka ce, "I wish I had never met you." Na hudu sai ka ce, "Knowing you was a bad decision. Knowing you was a bad decision." Sai na biyar sai ka ce, "I regretted letting you into my life." Wayannan su ne hanyoyi guda biyar yadda zaka ce ma dan uwanka na yi da na sanin sanin ka a rayuwa. Kar ka manta ka yi mana thumbs up, ma'ana ka liking wannan bidiyon, ka taya mu sharing wannan bidiyo ma yan uwa, kuma ka following wannan page din saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Idan baka yi bacci ba, za mu sake bidiyo na biyu yadda za ka ce na yi da na sanin saninka a rayuwa. Wa'innan muna dubawa ne ka ga wanda za ka iya faɗa, sai ka ɗauke shi a ciki, sa'annan ka dinga amfani da shi saboda ya zamto maka wannan gurin da, ma'ana wannan sentence, kai gwani ne a gurin faɗa. Idan da ka ce mutum na yi da na sanin saninka a rayuwa, kana da hanyoyi barkatete yadda za ka ce ma mutum na yi da na sanin saninka a rayuwa. Tare da ɗan uwa Aliyu Rilwanu za ka koyi Turanci, kuma wannan shine zauren mu koyi Turanci. Sai mun sake haduwa a wani bidiyo. Ina jin daɗin ganin ku kuna amfanuwa da wannan karatu da muke yi, kuma ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba, ma'ana bidiyo na biyu wanda za mu yi akan wannan topic din. Bye bye.